Kawo yanzu dakarun tsaron IDF na ƙasar Isra'ila sun fidda sanarwa a hukumance cewa an samu mummunar arangama tsakanin sojojin na ƙasar Isra'ila tare da mayaƙan ƙungiyar Hamas jiya a yankunan da ƙasar Isra'ila ta ayyana a matsayin filin yaƙi, inda ta tabbatar da mutuwar wasu sashi daga cikin sojojin nata, tare da zuwa yanzu ana ci gaba da neman sojoji mutum huɗu a cikin sojojin nata ba a san inda suka shiga ba. Kawo yanzu dai mayaƙan ƙungiyar Hamas ba su fito sun ayyana cewa sun ƙara yin garkuwa da sojojin guda huɗu ba ne ba, amma alamomi suna ƙara tabbatar da faruwar hakan. Ƙasar Isra'ila dai tana ci gaba da sacin, ma'ana neman wasu waɗanda ƙungiyar Hamas ta garkuwa da su tun a harin 7 ga wata a cikin sansanin, inda ta ayyana shirin nata na mamaya da tana yin sa ne domin ganin ta kuɓutar da waɗanda Hamas ta garkuwa da su. To amma kuma harin fa da aka kai jiya wanda aka tabbatar da cewa an jikkata tare da rasa rayukan wasu daga cikin sojin Isra'ila da yawa ya buɗe sabon babi a duniya, yayin da masu sharhi ke ganin tamkar baya ba zani ne fa abin da ƙasar Isra'ila take aiwatarwa. Tun kafin wannan lokaci dai wasu daga cikin manya-manyan rundunonin tsaron ƙasar sun hango wa ƙasar Isra'ila faruwar wannan abu a yaƙi da ƙungiyar Hamas, kasancewar yaƙin cikin ƙungiyar Hamas guraren garuruwansu ake shiga, wanda kuka samu a garinsa da zumma za ka farmake shi ya fi ka sanin cikin garinsa, kuma ya fi ka sanin lungu da saƙon da zai ɓuya domin ya maka illa. Yanzu maimakon dai a kuɓutar da waɗanda ke hannun ƙungiyar Hamas, abin ya koma cewa an Hamas sun ƙara samun wasu ganimar sababbin fursunoni wanda suka kasance sojoji ne. Maimakon a samu raguwar waɗanda ke hannunsu ta hanyar yarjejeniyar tsagaita wuta, an ƙara shiga cikin sansanoninsu, inda har suka samu nasarar ƙara kame waɗansu sashi ne daga cikin sojojin ta ƙasar Isra'ila. Zuwa yanzu dai an tabbatar da mutuwar aƙalla mutum 11 tare da raunatar wasu da dama a cikin fafatawar da ta wakana tsakanin sojin na Isra'ila da kuma mayaƙan Hamas a yankin Khan Yunus a jiya. To amma a ɓangare ɗaya, wani labari da ke fitowa daga tsakar gidan ƙasar Ukraine ya ayyana cewa a daren jiya ma fa ƙasar Rasha ta ƙara shafe tsawon dare tana ƙaddamar da wasu munanan hare-hare a kan yankunan ƙasar Ukraine, inda izuwa yanzu aka tabbatar da mutuwar mutum ɗaya tare da jikkatar mutane masu tarin yawa, inda aka rawaito cewa ƙasar ta Rasha ta lalata manya-manyan guraren kasuwanci a cikin ƙasar ta Ukraine. Awanni 22 da wasu ƙarin mintuna da ƙaddamar da wasu hare-haren daga ƙasar Rasha, duk da kiraye-kirayen da ƙasashen tarayyar Turai ke yi akan wajibi ne a ƙara dawowa da shugaban ƙasar Rasha Putin kan teburin sulhu domin tattauna yadda za a kawo ƙarshen yaƙin. To sai dai hakan na nuna cewa tamkar ƙara farura wutar abin ake yi, domin a duk kiraye-kirayen da ake yi na ƙara dawo da Putin kan teburin tattaunawar sulhu, tamkar ƙara ingiza yaƙin ake, inda a baya ya faɗi sharaɗin abin da ya kamata a yi masa domin dakatar da yaƙin baki ɗaya, inda ya ayyana wajibi ne a miƙa masa wa'annan rukunonin garuruwa da ya kama a ƙasar Ukraine. To amma a cikin wani al'amari guda fa, shugaban ƙasa Macron, shugaban ƙasar Faransa, ya ƙalubalanci hukumomi a ƙasar Amurka sakamakon dokar da ta ayyana dakatar da ba da biza ga mahukuntar Falasɗinawa. Firaministan na ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ayyana abin a matsayin wani abu wanda bai dace ba, kasancewar Firaministan Abbas na Falasɗinawa ya kasance mai bin goyon bayan ra'ayoyin ƙasashen yamma tare da ayyana kiraye-kirayen ƙungiyar Hamas ta ajiye makamanta, cewa sa masa takunkumi tare da makarban gwamnatinsa a cikin na ziyartar yankunan ƙasar Amurka tamkar wani abu ne na ƙara nuna ta'azzarar al'amarin, kasancewar sanya shi a cikin al'amarin kai tsaye. To sai da ita ƙasar Isra'ila ƙarƙashin masu ruwa da tsakinta na ganin tamkar sanya wa shugaban Falasɗinawan takunkumi tare da gwamnatinsa kamar zai iya ƙara janyo wani matsin lamba wanda shugaban ƙasar zai iya yi ga mayaƙan ƙungiyar Hamas domin ganin sun fito sun ajiye makamansu, ko ba dan komai ba, ko dan raɗin kansa na hana shi tafiye-tafiye musamman cikin ƙasar Amurka.